Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi. Kashi na 77. Naja'atu wanka ta ta kintsa jikinta tsaf ta fito falon ta zauna suna hira kafin lokacin sallar magariba ya yi. Bayan sun yi sallar isha'i sai suka ci abinci tare. Bayan sun gama, Naja'atu ta ce yana da kyau ta yi wanka ko ta ji daɗin jikinta. Wani bedroom ta buɗe mata ta ce ta shiga, akwai komai na buƙata a ciki. A cikin kayan sawarta ta ɗaukar mata riga da zani na atamfa ta kai mata ɗakin. Ta ajiye mata kan gado, ta fito ta zauna kan kujera tana sake-sake. Gaskiya ba ta ƙaunar zaman Munira a gidanta saboda Hausawa na cewa ruwan da ya dake ka shi ne ruwa. Tsoron wani abu take yi, gashi tana jin nauyi ta ce mata da koma gidan Hajiya ta kwana a can. Tana can cikin tunanin mafita Munira ta fito cikin atamfar da ta ajiye mata. Naja'atu saurin gyara fuskar da ta yi tana kallon ta ta ƙaraso kusa da ita ta zauna. A sanye ta ce, "Naja'atu, da zan samu aikin aikatau da na zauna na yi na tara kuɗi kafin na tafi." Gabanta ne ya faɗi jin abin da Munira ke faɗa, ta ce, "A gaskiya da kamar wuya ki samu aikatau a nan area. Ki bari zan baki jari, idan za ki tafi sai ki je can ki kama sana'a har Allah ya fito miki da mijin aure." Munira ta ce, "Na gode sosai Naja'atu, haƙiƙa ina alfaharin kasancewarki a matsayin aminiyata. Allah ya ƙara miki rufin asiri da wadata." A hankali ta amsa da amin, gefe guda kuma nazarin maganar ta take, shin wai har kwana nawa za ta yi mata a gida? Ita fa Munira tsoro take bata buƙatar zamanta a gidanta. To amma yadda za ta yi ta faɗa mata ne ba ta sani ba. Hira suke yi sama-sama, Munira na sake bata labarin irin wuyar da ta sha a hannun ƙanwar mamanta. Ita dai jin ta kawai take tana tunanin mafita. Cikin wannan yanayi ya shigo gidan, Naja'atu ta miƙe da sauri tana masa barka da zuwa. Amsawa ya tsaya yana kallon Munira da faɗin, "Baƙuwa kika yi ne?" Munira ta zube har ƙasa tana gaishe shi, ya ce, "Wannan fuskar kamar na santa." Munira sun kuya da kanta tai tana murmushi, ita kuwa Naja'atu a cunkushe ta ce, "Ƙawata ce Munira, ƙanwar marigayi." Ya yi jim yana kallon ta kafin ya ce, "Ta zo ganin Daddy kenan." "Mm," ta ce ba tare da ta kalle shi ba. Babban burinta ya bar gurin don ita bata ga amfanin tsayuwarsa a gurin ba. Shi kuwa gyara tsayuwa ya yi ba tare da wata manufa ba ya ce, "Munira, ina mutanen gida? Ina fatan duk kuna nan lafiya." Ta ce, "Kowa lafiya. Abba suna gaishe ku da kyau." Ya ce, "Muna amsawa." Yana gama maganar ya wuce ciki. Naja'atu ajiyar zuciya ta sauke, minti 2 ta bi bayansa. Yana zaune a gefen gado ta shiga ɗakin. Zama ta yi a natse ta gaishe shi tare da tambayarsa yanayin kasuwa, ya ce komai alhamdulillah. Shiru ɗakin ya kafin ya ce, "Na ji daɗin zuwan Munira. Ko babu komai sun nuna damuwarsu a kan yaron. Dan dama abin yana damuna ganin daga ɓangaren su babu wanda ya taɓa zuwa da sunan ya zo ganin yaron. Amma zuwanta ya nuna mana cewa sun san da zaman yaron a hannunki." Babu cikakkiyar walwala a tare da ita ta ce, "Munira ba ganin yaro ta zo ba, hasali ma bata san da shi ba. Sai da Hajiya ta shaida mata, ita dai kawai ta zo neman gafara akan abubuwan da suka faru." Ya ce, "Allah sarki, ai sai ki yafe musu tunda sun gane kuskurensu, ko babu komai kun haɗu. Tun daga Daddy nan a tsakaninku, sai su ci albarkacinsa." Shiru ta tana ƙoƙarin mayar da ƙwallon idonta. Ya kalli agogon hannunsa tare da faɗin, "Yau me kika girka?" "Abinci ne mai sauƙi. Dan zuwan Munira ya sa ban shiga kicin da wuri ba. Jollof ɗin makaroni ne." Girgiza kansa ya ce, "Ba na jin zan iya ci." Ta kalle shi tare da son ta yi masa tambayar da ta jima a cikin zuciyarta. "Wai dan Allah me yasa baka son cin abincin Salisa da girki na da ba nawa ba sai ka zo ka ci abinci?" Ya ce, "Babu wani dalili, kawai dai ina jin daɗin duk abin da zai fito daga gurinki. Sannan kuma su ma ba abincinsu ne ba na ci ba, ina ci daidai gwargwado, amma dai duk kin fi su iya girki, shine dalilin da yasa nake so na ci naki." Girgiza kanta ta ce, "To yanzun da a guri guda muke haka za ka dinga yi kenan, ka san rigima za a yi?" Ya ce, "Saboda me?" Kai tsaye ta ce, "Saboda wannan dalilin, ba kowace mace ce za ta yarda ba. Don Allah ka dinga kamanta adalci Abba, ba na so ranar lahira ka tashi da shanyayyen jiki." Shiru ya yana tunanin maganar ta kafin ya ce, "Dan na zo gidanki kin bani abinci na ci, hakan ba zai sanya ranar lahira Allah ya tuhume ni ba. Na san akan abin da kike cewa na yi adalci saboda ina neman ki a lokutan da ba girkin ki ba. Shi yasa kike faɗin cewa na dinga adalci. To abincin ma na daina zuwa na ci kamar yadda kika hana ni kanki a lokacin da nake buƙata." Miƙewa ya kama hanyar fita da faɗin, "Sai da safe, ina fatan babu matsala." Ta miƙe tana kallonsa sai wani muzura yake, ta ce, "Daga magana sai ka hasala."
Ba ni na hana ka abin da kake magana a kai ba, wanda ya halicce ka ne ya ce ka yi adalci a tsakanin matanka. To me zai saka ka dinga ɗaukar kwanan wannan kana kai waccan? Hannu ya ɗaga mata a murtuke ya ce, kin ga maganar ta isa haka. Ko kin ga na zo miki da wata buƙata ne? Da sauri ta girgiza kai ya ce, to kada ki sake kawo min hadisai akan wannan maganar. Ya ce, dama ai ba ni na fara maganar ba, kai ne. Tsaki ya ja ya kama hanyar fita, ta bi shi da kallon mamaki. Ita kan bata san me yasa zuciyarsa ke saurin hasala ba kwana biyu. Tunda ta hana shi biyan buƙatarsa a ranar da ba girkinta ba yake mata magana sama-sama. A nasa ɓangaren kuwa haushi da takaici ne yake damunsa don saboda ya san Zainab ba iyawa za ta yi da shi ba. Ita kuma Halisa ba cikakkiyar lafiya ba, sam bai ma fiye matsa mata ba. Dama Naja'atun ce gwanarsa, ita kuma ta kasa ta tsare ta ce bata yarda da wannan tsarin ba. Idan ya gama kwana biyunsa a gurinta to haka yake shiga mugun yanayi. A tsakanin kwanaki huɗun da zai yi da Halisa, ya galabaita matuƙa, abinka da wanda ya saba duk sai ya fice daga hayyacinsa ai kuwa. Ranar da ya dawo gurinta tana raina kanta. Da farkon dare ya yi, asuba ya yi da safe, kafin ya fita kasuwa ma sai ya yi sai ka ce wani ayu. Ko da ta fito falon gani ta yi yana sallama da Munira cikin sakin fuska kamar ba shi ba, ya sa kai ya fita daga falon ba tare da ya kalle ta ba. Nan ne damuwarta ta zauna suka ci gaba da hira da Munira kafin dare ya shiga suka yi sallama kowa ya shiga ɗaki domin kwanciya. Wanka ta yi kamar ko da yaushe ta shirya cikin shirin kwanciyarta, wayarta ta ɗauka tana dube-dube. Gabaki ɗaya ba ta cikin nutsuwarta. Na farko zaman Munira a gidanta ya tsaya mata a rai. Na biyu kuma wannan matsalar da take fuskanta a gurin mai gidan nata. Ta san ya san gaskiya amma yake takewa, yanzu me laifinta? Dan ta tunasar da shi abin da ya dace. Ashe shi ƙullatar ta yi a cikin zuciyarsa? Gaskiya al'amarin ya bata mamaki sosai. Washe gari da safe da ya zo take faɗa masa buƙatar da na so ya bata kuɗi za ta taimaka wa da Munira idan za ta tafi. Kai tsaye ya ce ba shi da su. Ta saki bakinta tana kallon sa har ya gama abin da yake a ɗakin ya tafi. Da wannan takaicin ta yi ni don har sai da Munira ta so ta fahimci wani abin na faruwa. Da daddare da ya zo bai buƙaci cin abincinta ba, ita ta masa ta yi tare da faɗa masa abin da yake so ta dafa. Ya ce a ƙoshe yake. Da zai tafi ta dakatar da shi tare da faɗin tana so ta yi magana da shi, ya ce sai dai ta bari sai da safe. Dan yanzu sauri yake. Ko da ta fito falo samunsa ta yana magana da Munira tana faɗa masa cewar gobe za ta tafi da safe. Ya ce to kada ta tafi sai na zo. Naja'atu gabanta ya dinga bugawa ta tsira bayansa ido har ya fita daga falon. Kasa zama a falon ta yi, ta shiga ɗaki ta kwanta. To ita ma Munirar ganin matar gidan na cikin damuwa ya sa ta kashe TV ta je ta kwanta. Naja'atu kasa haƙuri ta ta ɗauki wayar ta ta kira sa, ya ɗauka sama-sama take jin muryarsa. Hawaye ta share tana ƙoƙarin aro dauriya ta ce, da ka ce kada ta tafi sai ta jira ka, me za ka yi mata? Idan son da kake sai ka faɗa min, ni zan baka goyon baya. Murmushi ya yi dan ya bata haushi ya ce ai ba raham. Murmushi ya yi dan ya bata haushi ya ce ai ba haram ba ne dan na ce ina son ta. Na ce kada ta tafi saboda akwai sirri a tsakanina da ita. Sai kawai ya kashe wayarsa yana murmushin jin daɗi. Shi dai yana so ya ga ana kishi a kansa. Halisa ta gama, yanzu Zainab da Naja'atu ne ke yi, aure sai ya cika shi. Aure sai ya cika shi huɗun idan ma za su haƙura su haƙura. Naja'atu ta dinga jin kamar ta je ɗakin Munira ta tuhume ta abin da ke tsakaninta da mijinta. Sai dai ta daure ta dinga nanata kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ƙyar bacci ya ɗauke ta da safe Munira kasa gane kanta ta yi. Sai ta sha jinin jikinta, ta yi sanyi ta dinga Allah Allah mai gidan ya shigo ya sallame ta ta tafi. Dan ta lura zamanta a gidan na nema ya haifar da matsala. Cikin galleliyar shaddar sawagan bari ya shigo gidan, ya yi kyau har ya gaji, kana kallonsa za ka gane bai da damuwa. Dan har wani ƙiba da haske ya ƙara. Matsalarsa kawai rashin samun abin da yake so. Ranakun kwanan Halisa da Zainab. Ƙamshin turarensa ya cika falon, Munira ta gaishe shi tana sunkuyar da kanta. Wani abu take rayawa a ranta, ina ma ina ma. Sake ɗago fuskar ta ta kalli shi ta saurin sunkuyar da kanta. Tabbas ruwa ba sa'an kwando ba ne, ya ce ina matar gidan take? Ta bar ki ke ɗaya a falo. Ta ce tana ciki bata fito ba. Kai tsaye ɗakin da ya nufa. Naja'atu na sane ta sa ƙananun kayan da suka matse ta, wanda iya gwiwa da wando iya gwiwa da rigar da bata rufe mata cibiya ba. Kayan sun mata kyau sosai kuma dole su riƙe ta wanda aka yi domin sa. Ganin irin shigar da yake jikinta ya sa ya tsaya daga bakin ƙofa saboda tsaro. Kallonsa tai ta ce ina kwana. Cikin basarwa ya amsa yana wani kau da kansa. Ya ce ina fata ba ku da wata matsala ko? Mm, ta ce tare da miƙewa. Ya yi saurin ɗauke kansa zuwa ta ta gifta shi.
Ƙofa ta buɗe ta fita ta bar shi a tsaye a ɗakin. Gabaki ɗaya ji ya gwiwarsa ta yi sanyi. Anya ko zai iya wannan yaƙin? Daurewa ya fita falon ya same su suna magana. Ya kalle ta da faɗin, abin da ya sa na ce ƙawarki ta tsaya kada ta tafi saboda buƙatar ki da kika faɗa a kanta. Ina so na ji abin da take buƙata kafin na fita. Kamar ta ce masa, kai da kake da sirri da ita kuma. Sai ta share magana tana ɗauke kai ta ce sana'a za ta fara, ba ta da jari. Shi ne na ce ko za ka taimaka mata? Da sauri ya ce me zai hana? Muka taimakawa na waje ma ballantana na gida. Insha Allah zan tura miki sai ku je tare, idan kin cire ki bata. Ya kalle ta da faɗin, Munira, Allah ya kiyaye hanya, a gaishe da mutanen gida. Munira ta ce za su ji insha Allah, na gode sosai. Abba, Allah ya raya zuri'a. Ya amsa da amin, hankalinsa akan Naja'atu da ke ta faman ɗauke kanta. Har yanzu ta ki sakar masa fuska. Shi kam jikinsa ne ya yi sanyi sanin da ya yi yau a gidanta yake. Fargabarsa kada dare ya yi labari ya sha bamban. Dan ya lura a fusace take. Sassauta murya ya ce ni na tafi kasuwa, ta ce Allah ya ba da sa'a. Yana ƙoƙarin buɗe ƙofar falon ya amsa da amin ya rabbi. Abba 100,000 cif ya ba wa Munira. Naja'atu ta ce mata kuɗinta ta bata tare da ƙara mata 10,000 a kai. Bayan suturu da kayan kwalliyar da ta haɗa mata. Hajiya da Baba Talatu suka harhaɗa mata kayayyaki masu yawa. Munira kasa daurewa ta ta dinga kuka tana gode musu. Ashe dama Naja'atu alkhairi ce a gare su, Allah kenan. Dan Azumi ne ya ɗauke ta a mota ita da kayanta domin kai ta can ƙauyen nasu. Bayan wata 3, Salim ya ji sauƙi sosai, sai dai kullum yana gida babu abin yi, sai yamma ta yake fita ya zauna cikin abokansa marasa sana'a. Mahaifinsa ya yanke shawarar siya masa adaidaita sahu ya fara ja domin zaman hakan ba shi da amfani. Ko da Sakina ta shaida masa maganar farin ciki ya yi domin shi ma zaman ya ishe su. Yanzu yana jiran dawowar mahaifin nasa daga tafiya tunda ya ce idan ya dawo za su je gurin siyar da napep ɗin. Abba Abbas a natse ya kalli ‘yar uwarsa ya ce ba na jin daɗin ganin Salim a zaune a bakin titi. Babu abin yi, kullum idan zan shigo unguwar nan sai na gan shi a zaune. Wannan dalilin ya sa na yanke buɗe masa gurin siyar da takalma a nan bakin titin unguwar taku, na san ba za a rasa shaguna ba. Don haka zan neme shi a kan magana, idan ya so sai ya fara binciken wurin zama. Ya Ramlatu fashewa ta da kuka ta ce haƙiƙa ɗan uwana ba ni da abin da zan ce maka sai dai na roƙi Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Na gode sosai da wannan karamcin naka. Dama shekaran jiya ya zo yana faɗa min cewar mahaifinsa ya masa alƙawarin zai siya masa a daidaita sahu. To kuma sai gashi ka zo da wannan magana. Ya ce ai ba wani abu ba ne. Idan ya siya masa a daidaita sahun zai iya haɗa kasuwanci biyu. Hajiya ta ce haka ne kam, kai ma ka yi zumunci, Allah ya saka da alkhairi. Amsawa ya da amin amin, kana yi musu sallama ya tafi gurin iyalan shi. Ya Ramlatu a waya ta kira Salim ta shaida masa maganar. A ranar Salim da ƙyar ya iya bacci saboda murna da farin ciki. Haƙiƙa bai taɓa ganin mutum mai kyakkyawar zuciya irin kawunsa ba. Cikin sati 2 kacal komai ya kammala, Abba ya sa an zuba wa Salim kaya a ƙaton shagonsa. Takalma na manya da yara, maza da mata. Salim tsabar farin ciki har hawaye sai da ya zubar. Mahaifinsa kuwa har kasuwa ya je gurin Abba Abbas ɗin ya nuna masa farin cikinsa dangane da alkhairin da ya yi masa. Ya dinga godiya kamar wanda aka ba shi kyautar kujerar Makka. Abba Abbas dakatar da shi ya ce masa dan ya yi wa Salim abu bai kamata ya zo yana masa godiya ba, saboda har yanzu a matsayin uba yake a gurinsa, don haka ya daina masa godiya akan abin da ya yi. Ayuba ya dinga jinjina maganar tasa. Tabbas a yanzu samun mutane masu yin abu domin Allah irinsa sai an tona. Babu shakka Alhaji Abbas yana ƙoƙarin aikata aikin alkhairi da tarin dukiyar da Allah ya bashi. Bayan wata 2, al'amura na tafiya cikin tsari da kwanciyar hankali a zamantakewar gidan Abba. An samu daidaito ta kowane ɓangare. Yana ƙoƙarin ganin ya sauke haƙƙin da ke kansa, shi yasa su ma matan suka samu nutsuwa tunda kowacce yana yi mata abin da take buƙata. Sai su yi wata da watanni ba su haɗu da junansu ba matuƙar ba wani taro ake yi a ɓangaren mai gidan nasu ba. To nan ma idan sun haɗu su ukun suna gaisawar mutunci, suna ƙoƙarin danne kishi a tsakaninsu. Wannan nutsuwar da ya samu ne ya sa hankalinsa ya kwanta, harkokin kasuwancinsa suka ci gaba da bunƙasa. Arziki da wadata sai ninkuwa suke, sai dai godiyar Allah. Cikin Halisa na da wata 6 Naja'atu ta harbu. To da yake cikin nata ba mai laulayi ba ne ya sa babu wanda ya san tana da ciki, har shi mai gidan shiru ta yi masa bata faɗa masa ba. Ta gode wa Allah da ya sa cikin ba mai wahala ba ne irin na Daɗi. Ashe jira yake ya ƙara ƙwari ya bayyana kanshi.
Ƙiriris ta kwanta ciwo na saboda rashin ƙwarin jikinta, sai kiran Dr. Sa'adatu ya yi a waya. Ya ce ta zo gidanta ta duba ta. Dr. Sa'adatu kallo ɗaya ta mata ta gane abin da ke faruwa, amma saboda ya tabbatar ya sa ta yi mata gwaje-gwaje, result ya fito. Tana murmushi ta faɗa masa cewar ciki ne da ita na wata 3. Abba Abbas kasa ɓoye farin cikin sai godiya yake mata kamar ita ce ta bashi kyautar. Kamar ita ce ta bashi kyautar ciki. Kyauta ya mata ta musamman kamar ko da yaushe. Naja'atu ta dinga mamakin irin murnar da yake kamar wanda ba a taɓa yi masa haihuwa ba. A ranar yini ya yi tare da ita, ya ƙi zuwa kasuwa sai yamma ya fita. Ko da ya je gidan Alhaji kasa shiru ya sai da ya faɗa wa Hajiya, ita ma ta dinga farin ciki. Tana addu'ar Allah ya raba lafiya. Kasancewar ranar ba girkinta ba ne ya sa ya roƙi alfarma gurin 'yar uwarsa akan ta je ta zauna da ita. Yaya Ramatu ta shirya kayanta tsaf ta tafi gidan. Naja'atu ta ji daɗin zuwanta, dama tana ta tunanin yadda za a yi ta kwana ita kaɗai a gidan. Ɓangaren Salim da Salimat kuwa sun sake daidaita kansu a karo na biyu. Yanzu tsarkakakken aure suke so su yi. Salim yini yake a shagonsa na siyar da takalma, da daddare kuma ya ɗauki a daidaita sahunsa ya tafi aiki. Cikin ƙanƙanin lokaci ya haɗa kuɗin aure. Mahaifinsa da ɗan uwansa su ne suka je har gidan su Salimat ɗin domin nema masa aurenta a karo na biyu. Na Farago da ƙanin babansa su suka karɓi kuɗin auren da sadakin, kana suka tsayar da ranar ɗaurin aure wata 2 masu zuwa. To duk abin da ke faruwa Zainab ba ta da labari, Halisa ce kawai ta san Naja'atu na da ciki. Ita ma ba shi ne ya faɗa mata ba, a bakin yaya Ramlatu ta je lokacin da ta zo duba ta. Ta ji takaicin abin da ya mata, meye a ciki dan ya faɗa mata Naja'atu na da ciki. Ita a yanzu daga Naja'atu har Zainab ɗin bata ɗauke su a matsayin kishiyoyinta ba, a matsayin ƙannenta ta ɗauke su. Wadda ta nuna masa ɓacin ranta haƙuri ya bata, ya ce mantawa ya bai faɗa mata ba. A nasa ɓangaren kuwa yana ganin rashin faɗar shi ya fi alkhairi a gurinsa. Dan zai iya zuwa ya faɗa musu su mayar da abin kishi, musamman Zainab da ko maganar Naja'atu ba ta so ya yi idan yana gurinta, shi yasa yake taka tsantsan da al'amarin kowacce don baya so su dinga ɗaukar sa a matsayin mutum mara adalci. Halisa addu'a ta akan Allah duk ya raba su lafiya da abin da suke ɗauke da shi. Ranar bikin Salim, Zainab da Halisa tare suka tafi gidan bikin, kowacce ta yi ado daidai misali. Musamman Zainab sarkin kwalliya, komai na jikinta mai tsada ne. Ta shirya 'yarta cikin 'yan kanti masu kyau. Halisa cikin atamfa sufa ta shirya, ta yi amfani da gold ɗinta irin na Naja'atu. To da yake hijabi ta sa, shi ne dalilin da ya sa Zainab bata gani ba. Gabaki ɗayansu har su Saddiƙa direba ya ɗauke su a mota. Gidan Alhaji ake taron bikin kafin yamma su je su ga ɗakin amarya. Lokacin da suka shiga Zainab sai da ta kusa faɗuwa ganin Naja'atu a hakimce a kan kujera. Ta yi wani ɓulɓul, kana ganin ta ka ga mai yaran ciki. Fuskar ta sai sheƙi take da annuri yana sauka. Ta yi kyau har ta gaji, tana sanye da material pink color mai wani irin ƙyalli da duwatsu. Tun da suka shiga falon Zainab ta kasa ɗauke idonta daga kanta. Uban gold ɗin da ta gani a wuyanta shine ya masifar tayar mata da hankali. Tsabar hassada ya sa ta ji hawaye na ƙoƙarin kubuce mata. Ƙasa ta yi da kanta tana ƙoƙarin daidaita nutsuwarta kada jama'ar da ke gurin su gane halin da take ciki. Sai da ta daidaita nutsuwarta tukuna ta ɗago kanta tana yaƙe ta shiga gaishe da Hajiya da jama'ar da ke gurin. Naja'atu janyo hannun Ummi tai tana mata wasa, yarinyar ta ba ta sha'awa sosai ganin yadda mamanta ta yi mata gayu. Tana ƙaunar ‘ya mace a rayuwarta. Zainab ɗin duk irin kulawa da Naja'atu take yi a kan ‘yarta, hakan bai burge ta ba, hararta ma take yi. A fakaice, ƙyashi da baƙin ciki duk ya cika mata zuciyarta. Halisa kuwa da yake ta yi sabo da dangin mijin nasu tana cikinsu suna ta hira. Hajiya Rakiya ta ce yanzu kuma idan an gama wannan taron sai na haihuwarki. Dan ban yi tunanin ma za ki zo taron bikin nan ba ganin yadda cikinki ya tsufa. Halisa ta ce lalle kuwa ni kam ko na haihu babu taro, sai dai ku bari idan ƙanwata ta haihu sai ku yi. Ni na girma da taron suna. Hajiya Rakiya ta ce to ashe ba ke kaɗai ce mai cikin ba. Naja'atu ta yi saurin sunkuyar da kanta tana jin kunya. Hajiya Rakiya dariya ta sa ganin yadda Naja'atu ke sunkuyar da kanta. Ta ce Allah, to Allah ya raba ku lafiya. Zainab gumi ne ya shiga tsatsafo mata, lallai ma Naja'atu na da ciki ita tana zaune tab ɗijan. Hankalinta ne ya tashi, ta ji baki ɗaya zaman gidan ya ishe ta. Daurewa kawai ta yi la'asar ta ta kalli Halisa ta ce ni ina ganin tafiya zan yi tunda kin gani zan yi girki. Halisa ta ce ba za ki tsaya mu je mu ga ɗakin amarya ba? Girgiza kai tai tana gyara wa ‘yarta takalmi ta ce wata rana na je. Naja'atu ta riƙe hannun Ummi da faɗin Zainab ki bani ita ta kwana 2 mana.
Girgiza kanta ta yi babu kunya ta ce ba zan iya ba. Gabaki ɗaya mutanen da ke falon suka zuba mata ido da mamaki a tare da su. Ya Ramlatu ta ce kafin ki haifa ita ta haifa. Ga shi nan ma wani cikin ne da ita, ki je ki riƙe ‘yarki. Haba jama'a, ni ban taɓa ganin mara kawaici irin wannan yarinyar ba wallahi. Zainab ta yi kwalkwal da ido tana so ta yi kuka. Ya Ramlatu ta dinga farfaɗa mata magana. Hajiya Rakiya ganin abin na nema ya zama rigima ya sa ta dakatar da Yaya Ramlatu daga hayaniyar da take. Zainab sama ta wata yi wa Hajiya sallama ta sako. Babu wanda ta kula a cikin ta ja hannun ‘yarta suka fita. Abinka da taron mata, tana fita kowa ya shiga faɗin albarkacin bakinsa a kanta. Zainab sai da ta ci kukanta ta koshi tukuna ta ɗauki waya ta kira sa. Abba jin yadda take shashshekar kuka ya sa hankalinsa ya tashi. Ya ce ta yi shiru ta yi masa bayanin abin da ke faruwa. Ƙi ta yi ta ce ita dai ya zo gida ba ta da lafiya. Jin maganar rashin lafiya ya sa ya bar abin da yake ya tafi gidan nasa. A falo ya same ta ta haɗa kai da gwiwa, abin duniya ya ishe ta. Naja'atu na da ciki, Halisa na da ciki, sannan sun haɗe mata kai, sun sa gold iri ɗaya ita ba ta da shi. Bayan nan kuma Yaya Ramlatu ta tsane ta ta ci mata mutunci tare da zagin iyayenta. Wannan abubuwan su ne suka dame ta suka tsaya mata a wuya. Da ƙyar ya rarrashe ta ta shiga shirya masa ƙarya da gaskiya, tana kuka take faɗa masa. Yaya Ramlatu ta tara jama'a ta ci mata mutunci tare da zagin iyayenta akan wani dalili wanda bai taka kara ya karya ba. Abba ya ji ransa ya ɓaci amma bai yi saurin yanke hukunci ba sai da ya ce ta faɗa masa dalili. Ta ce saboda kawai na karɓi Ummi a hannun Naja'atu shi kenan sai cin mutunci ya biyo baya, wai na yi wa Naja'atu gorin haihuwa kafin na haifa ita ta haifa, gashi nan za ta sake haihuwar wani. Gabaki ɗayansu haka suka dinga cin mutunci na akan rashin gaskiya. Ya ce ki yi haƙuri, zan ji dalilin da ya sa suka tozarta ki a gaban jama'a. A gaban jama'a ana taro, idan na Ramlatu ne ki daina zuwa tunda ba kwa jituwa da juna. Ita kuma Naja'atu da ta ba da goyon bayan a ci miki mutuncinki, zan ji dalili, ni kike aure ba wani ba. Saboda haka taro kin daina zuwa tunda ba alkhairi suke shukawa ba. Ta ce sannan kuma na ga gold Anty Halisa da Naja'atu sun sa iri ɗaya, ni ina nawa? Gabansa ne ya faɗi, kai Zainab rigimammiya ce. Tabbas gold ɗin nan ne da Naja'atu ta siyo musu lokacin da suka je Umara ta gani. Domin ya wanke kansa daga zarginta ya ce Naja'atu ce ta ɗaukar musu su biyu. Ke ma zan ba ki kuɗi kwatankwacin na gold ɗin ki siya. Tana kuka ta ce ni wallahi irin nasu nake so, me yasa baka ce ta ɗaukar min ba? Ka ga irin rashin adalcin naka ko? Wannan uban gold ɗin? Ai bai zama lallai a sami irinsa a nan ba. Ya ce to shi kenan, ki bari idan mun je tare sai ki siya. Dama farkon azumi nake so na sake tafiya. Za mu je tare insha Allahu. Shiru dai tana goge fuska ya ce ina fata dai babu wanda kika yi wa rashin kunya a cikin mutanen da ke gurin. Babu wanda ne wa magana, ai ganin sun haɗe min kai suna cin mutunci na. Ya ce na ce wa Anty Halisa zan dawo gida. Ya ce ita Halisan tana zaune ake zagin ki bata yi miki magana ba? I, bata ce komai ba har na fito daga gidan. Abba ya jima kansa a ƙasa yana nazarin al'amarin, tabbas idan ya yi bincike ya tabbatar da gaskiyar lamari to babu shakka Halisa da Naja'atu sai sun raina kansu. Wato har da su za a haɗu a ci wa matarsa mutunci? Ya rasa me yasa tsakanin Yaya Ramlatu da Zainab ba sa shiri. A ranar bai je gidan ba saboda ya san cike yake da jama'a. Zaman sa yayi tare da Zainab ɗin tana ta kalallame shi da kalamai. Sai ƙara rura wutar al'amarin take. Bayan ya dawo daga sallar isha'i gurin Halisa ya wuce ya ga bata dawo ba. Rai a ɓace ya kira ta a waya. Lokacin suna gidan Salim suna karɓar amarya tunda su ne iyaye. Hayaniya ya sa ta fita daga cikin jama'a, ko kafin ta ce komai ta ji yana magana a fusace. Ta ce yi haƙuri Abba Mufida, na rana ɗaya dai. Ai ka ɗaga mana ƙafa, yanzu haka ma muna gidan amarya ni da Naja'atu. Ya ce dole sai da ku za a karɓi amaryar? Kin fi kowa sanin ba na son ku yi dare a waje, saboda haka da ke da ita Naja'atun ina son ganin ku a gida. Dan tun la'asar na dawo na ji kuma dukkanin irin rashin arzikin da kuka yi. Halisa na ƙoƙarin ta yi magana ya katse ta da faɗin ina jiran ku yanzu yanzu. Kashe wayar sai ya ajiye gefe ya ci gaba da girgiza ƙafafunsa. Zainab duk wasu matakan kare kanta ta tanade su tana jiran su zo a yi wacce za a yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.